Jama'a, ku tsaya ku shirya ku ji, ku tsaya ku saurara ku ji me ya aka gaya a nan gurin. Ku shirya ma 2027, irin wannan ranar na zuwa. Ku shirya, ku saurara ku ji.
APC, APC Super Chairman, bismillah.
Ƙarya ne, ba ma yi. Me mana? Ba ma yi. Me taɓa mana wannan? Ba ma yi, ba ma Me mana?
Super Chairman, bismillah.
Maƙaryaci ne wannan. Ba ma san shi. Me mana? Ruwan me mana? Ba abin da ba ma so. Ba ma so.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على نبي الكريم.
APC, APC Super Chairman, bismillah.
Ƙarya ne, ba ma yi. Me mana? Ba ma yi. Me taɓa mana wannan? Ba ma yi, ba ma yi.
Super Chairman, bismillah.
Me mana? Maƙaryaci ne wannan. Ba ma san shi. Me mana? Ruwan me mana? Ba abin da ba ma so. Ba ma so.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على نبي الكريم.
APC.
Watan finally ne an riga an yi winning ɗin Wike. Finally an yi winning ɗin Wike. Wike ya riga ya janye wannan katafila katafila da bulldozer wanda ya ji zai yi rusau ɗin nan, sojan nan suka hana, soji suka hana shi. Gashi nan inda ya je ya janye su a wannan wuraren, kuma mutanen anguwa ka baki ɗaya aka tare aka yi ta mai ihu, ana mai ihu, ana ce mashi, "Kaji kunya, kaji kunya, an fi ƙarfin ka, kaji kunya, abun kunya," ana ta mai ihu. Sakamakon gaba ɗaya mutane sun haɗa mai kai, gaba ɗaya 'yan Najeriya sun haɗa mai kai, sakamakon dama ya addaba mutane, hatta daga jihar da ya taso ya addaba mutane, a nan Abuja zo ya addaba mutane, kwace-kwacen filaye kawai yake da rusa-rusan gidaje da sauransu, har estate estate rusawa yake da sauransu. To kalla da yadda aka zo ana ta mashi ihu, ana mai ihu, ana ya ji ya janye, ya ji ya janye katafilan shi. Wannan ya tabbatar da cewa sojoji dai sun samu nasara akan Wike. Sojoji sun samu nasara akan Wike. Ku kalle yadda ake ta mashi ihu, da Allah ku kalle yadda ake ta mai ihu. Wai minista kenan ba, FCT minista kenan. To tun daga lokacin da ka fara fuskantar irin wannan barazana a wurin al'umma, ka san cewa salon mulkinka baya da kyau, baya amfanin al'umma. Duk sanda kaga al'umma sun taru sun haɗa ma kai gaba ɗaya ana zagin ka, kuma kana shugaba, to ka tabbata cewa wannan wani dama ne da zaka je ka gyara salon mulkin ka, sakamakon al'umma ba sa tare da kai. Kuma kai ɗan siyasa al'umma kake buƙata, ɗan siyasa al'umma kake buƙata. So dole ka yi abin da al'umma ka za su so, abin da al'umma za su so ka, ba ka yi abin da al'umma za su haɗa kai su ta zagin ka suna tsine ma ba. Idan Wike yana da tunani, ya koma ya ƙara gyara salon mulkin shi, ya daina azazzala ma al'umma, domin shi mulki da yi shi ɗan siyasa ne kuma al'umma yake buƙata. Ba wanda zai zaɓe shi in yana irin wannan abubuwa din. Wannan dama ne da ya kamata ya gyara kanshi, ba abu ba ne da zai ji haushi ko wani abu. Shawara kenan. Watan dai da dukkan alamu wannan abu da ya faru tsakanin Wike da wannan sojan Yarima, da dukkan alamu wannan abin ya ɓata ma IG rai fa, ya ɓata ma shugaban 'yan sandan Najeriya rai gabaki ɗaya. Sakamakon bayan wannan abu ya faru, sakamakon ihun nan da daka ma wannan daka ma ɗan sandan nan tsawa da sojan nan Yarima yayi, da wannan burabura da 'yan sandan nan suka dinga auna suna so su faɗa da sojoji akan wannan abin. Daga nan IG ya fito musu magana. IG ya ce raka wani civilian ka je kwatan fili ko ka je recovering din wani abu, land ko wani abu, ya ce wannan ba aikin ɗan sanda ba ne, wannan ba aikin ɗan sanda ba ne. Kuma duk wani ɗan sanda da ya je yi wannan abin, lalle lalle zai fuskanci hukunci, zai biya da wannan aikin da ya je yi. Sakamakon cewa zai iya yiwa fa a kori duk wani ɗan sanda da ya wannan abin. Kuma ina tunanin wa'annan 'yan sandan ma, in ba Allah ya ƙwace su ba dai, zai wahala in ba hukunta su ba. Zai wahala idan IG bai hukunta wa'annan 'yan sandan da suka bi Wike suka je wurin an so fili inda suka je rusau ɗin nan ba. Kowa ya sani idan aka zo rusau za a ga 'yan sanda ne, sojoji ne, me an je an rusa. Daga baya sojoji sun fara janye mutanen su, 'yan sanda ne suke tafiya yanzu. Da 'yan sanda ne, wani lokaci ga da su immigration ne, su civil defense da waye. To yanzu dai 'yan sanda an riga an zame su a wannan. An ce in dai ba wani aiki ne criminal case ba, in dai ba criminal case ba, an hana ɗan sanda zuwa ko ina. Wannan ba aikin police ba ne, sai in ya kama criminal case kafin ɗan sanda zai iya shiga wannan case ɗin. Amma in dai ba criminal case ba, civil case, an hana su. Don haka dama na riga na yi magana ɗayan bidiyo, na ce daga lokacin da 'yan sanda suka gane matsayinsu a ƙasar nan, daga lokacin da 'yan sanda suka gane menene da suka gane zafin 'yan uwansu da zafin kansu da kishin kansu, to daga lokacin 'yan siyasa za su daina amfani da su.
Kuma 'yan siyasa na daina amfani da su, rayuwar 'yan sanda zai yi kyau. Sakamakon 'yan siyasan suke musu wannan abun. Rike ma 'yan sanda su rike muku pension ɗinku su kibiya, su cusa ku cikin pension, su dinga zakulan kuɗaɗen ku, sana abin da suka ga dama. Idan kai wahalan ku dai ya yawa 'yan sanda ga baki ɗaya, kuma duk 'yan siyasa suke muku causing ɗin wannan abin. Sannan kuma ku zo kuna take musu baya, kuna faɗa a kansu. Ai wannan abin mara hankali ne kawai zai wannan abu. Ai wala mara hankali ne zai wannan abin. Mutum ya ɓata rayuwanka, ya lalata rayuwanka, sannan kuma ka zo kana faɗa a kan shi, ai sai mahaukaci yayi. Wannan move ɗin da IG ya ɗauko yayi daidai, yayi daidai. Idan ku mahaukata ne, ku ci gaba da bibiyan 'yan siyasa kuna faɗa a kansu bayan suke destroying ɗin rayuwanku. Ku dawo ku koma ku tsaya kan aikin ku kawai. Duk wani ɗan siyasa da ya zo ya ce zo ka yi abu kaza, ka ce, "Malam oga, ba wannan ba aiki na bane ba fa. In na yi shi zan iya sa matsala, ba aiki na bane." Idan ka tsaya kan aikin ka, ba wanda ya sai wulakanta ka. Kuna gani da sojan ne ya tsaya kan aikin shi, an nema a hukunta shi, amma mai manyan shi suka ce a'a, aikin da suka bashi kenan, don haka ba wanda ya isa ya hukunta shi, za su kare shi. To kai ma haka ɗan sanda, idan ka tsaya kan aikin ka, ba wani ɗan siyasa da zai hukunta ka, manyan ka kai ma za su kare ka. Magana kenan, manyan ka za su kare ka. Aiki command aka baka, kuma ka tsaya akan command ɗin da ogan ka ya baka, da haka ba wanda ya isa taɓa ka. In za ma wani abu, sai dai a ja ma oganka, ba kai ba, saboda kai aiki aka baka, oda da doka da oda kake amfani da shi, kuma an baka oda kuma ka tsaya kai baka kauce ba. Da haka wannan dai shawara ne mai kyau, kuma IG ya riga ya baku doka, da haka ku tsaya ku bi dokar nan, ku daina biye ma 'yan siyasa kuna cin zalin mutane, kuna dukan mutane, kuna wulakanta su, kuma abin zai dawo kanku wata rana.